Zuwa yanzu dai ba sabon labari bane hukumar DSS sun kama Sultan. Kusan duk wanda ke social media ya san da wannan labari, sai dai ba a san dalilin da yasa suka yi ram da shi ba. To da fari dai Sultan shi ba mutum bane mai taɓa gwamnati. Duk labaransa babu inda zaka ji ya zagi gwamnati ko kuma ya faɗi wani abu mara kyau akan gwamnati. Kuma duk labaran da yake kawowa sai ya tabbatar kafin ya kawo su. Shi yasa ma mutane da dama suka shaide shi. Abin mamakin shine wannan bidiyo shi ya ja masa kamu. A cikin bidiyon an ji ya ambaci cewa ya ci guba, yana asibiti a halin yanzu, amma bai ambaci sunan kowa ba. Da aka tashi sai aka ɗora hoton Tinubu a saman bidiyon da aka ƙirƙira da fasahar AI yana kwance a gadon asibiti. Dai gaskiyar magana ita ce Sultan ba shi wannan bidiyo ba. Akwai wani bidiyo nashi da ya dangane da Netanyahu ya ci guba yana asibiti. Aka samu wani ɗan tazabar ɗin ya ɗauki bidiyon ya yanke inda ya ce Netanyahu, sai ya ɗora hoton Tinubu a sama wannan bidiyo da ƙirƙira da AI. Su kuma jami'an DSS sai suka ɗauka Sultan ne ƙirƙira wannan bidiyo, hakan ya sa suka kama shi. Sai dai a halin da ake ciki ya ƙaryata zargin kamar da jaridar Punch ta rawaito. To dai har yanzu Sultan yana hannun jami'an na DSS, amma muna sa ran za a sake shi nan ba da jimawa ba. Zan kuma yi amfani da wannan dama domin in shawarci masu ƙirƙirar irin waɗannan bidiyoyi. Zama content creator ba wai laifi bane, amma ba yana nufin ka jefa wani cikin bala'i ba saboda son zuciya irin naka. Idan kana son zama content creator, ka ɗora abin da ka san cewa kai ka ƙirƙire shi, ba wai ka ɗebo na wancan na wancan ka cakuɗa ba a ƙarshe ka ja ma wani. Dan Allah dan annabi mutane ku yi hattara. Allah ya kiyaye gaba.